A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. A mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin azzakari. Kamar yadda dai muna son ɗan adam ya zamanto ga baki ɗaya tun daga kan shi, wuya, kwankwaso, baya, ciki da sauransu duk mu fassara. Haka wannan abin da mutane suke ta bugo waya suna tambaya kenan. Sabanin mafarkin da muka fassara a baya shine mafarkin farji da muka yi bayani a kansa. Wannan farji shine azzakari na namiji kenan. Mutane su yi haƙuri, muna ambatan abin da bai kamata in ba laruri na ilimi ba mu ambata. Domin sani inna la la yastahi min haq, Allah baya jin kunya daga gaskiya. Duk abu na gaskiya ana son mutum ya fito da shi fili na ilimi, wallahu a'lam. Ga abin da Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafin sa Taɗir, mujalladi na 2, shafi na 591, yake cewa shi mafarkin azzakari to lalle wannan duk abin da ya kama ɗan adam ɗaukaka. Saboda an fassara wannan mafarkin azzakar da zikir ne, ma'ana ambato, za a yi ta ambata mutum, mutum zai samu ɗaukaka da matsayi a hilin duniyar nan. To shi yasa zai iya ganin azzakarinsa. Idan ya ga azzakarinsa ya motse, ɗaukakarsa za ta yi baya. In ya ga azzakarinsa ya girma, mai yiwuwa ambatarsa a cikin idanuwan mutane da ɗaukakarsa da matsayi za ta ƙaru. Saboda haka abin da ake ambata mutum ko na ɗaukaka ko na ilimi, ɗaukakar ilimi ko ɗaukaka ta mulki ko ta wani alkhairi da yake ko ta wani sharri da yake yi, to zai ga azzakarinsa ko dai ya motse ya zama ɗaukakar shi ta ja baya, ko kuma ya ga ya ƙaru, ɗaukakar shi ta yi gaba. Muna gode wa mutane da suke bibiyar mu a channel ɗinmu mai suna Fassara Mafarki TV. Ga dukkan bayanin da muka yi a kowane irin bidiyo ne, kowane irin fassara mafarki ne. Idan mutane suka ga suna neman wani bayani watan cikakke koma bayan wanda muka yi, ma'ana daɗi akan wanda muka yi, to ya neme mu a ainihin lambobin da muke sawa a editing, ko kuma ya duba www.fassaramafarkitv.com. Mun gode, salamu alaikum.